Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rashin jituwa kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Abdul ne zaune a falo sadda ta shigo. Da sauri ta miƙe ya tara hanyar shiga ɗakin Ammi don nan ta nufa. Kallonsa ta yi da idanu jajir. Ya girgiza mata kai, ta sunkuyar da nata tana mai kallon rug, sai kuma ta juya da sauri zuwa ɗakinsu. Ya bi bayanta yana cewa, "Yanzu abin da kike shirin yi, shin ya yi miki kyau kenan? Ke dai burinki shine ki jefa Ammi cikin rashin kwanciyar hankali ko? Saboda kin san cewa ɓacin ranki tamkar nata ne? To wallahi tun da wuri ki gyara wannan halin naki, in ba so kike hakkinta ya kama ki ba." Shiru ta yi, ya ci gaba da cewa, "Ina rasa yadda aka yi jarumtarki da juriyarki suka bar ki, kika koma sokuwa. Ki yi ta kuka kamar itaciyar ɓaure, kuma komi aka yi miki yanzu ba kya jurewa kamar da can. Haba dan Allah, ya kamata a ce kin daina irin hakan. Kin bar wasu twins filin." Nan ma bata ce da shi komai ba. Ganin haka ya nufi hanyar fita ɗakin. Har ya kama handle ɗin ƙofa ya tsinkayi maganarta. "Banzan yayanku ne soko wanda yake baƙin ciki da walwalata." Dawowa ya kama hannunta ya ce, "Me kuma yayi? Me kuma yaya Asim ɗin yayi miki?" Bayani ta yi masa na abin da ya faru cikin sharan ƙwalla. Tana rufe baki Abdul ya ja tsaki. "Yanzu wannan abin har ya kai na zub da hawaye da har kike yunƙurin sanar da Ammi? Shi sa na ce miki sokuwa. Dan yanzu kin koma wata iri mara danna abu. Da na san yaya kan yi maki abin da ya fi haka kuma ba wanda ke jin sa sai in har a gaban ɗayan mu aka yi. Amma yanzu kin canza. Yaya Abdul, gajiya na shi sa zuciyata ta gaza dannewa." Sassauta murya ya cikin rarrashi ya ce, "Ki haƙuri ƙanwata, amma ke ma sai kin yi watsi da kalmar tsanar da kike yawan kira masa, sannan zaki ga komai ya zo miki da sauƙi." "Never yaya, na ce muku tsanar Asim da shi aka halicce ni." "Ƙanwata kenan. Ni na tabbata wata rana na nan zuwa da wannan kalmar taki zai baki kunya. Ki ji tamkar ki maida shi ciki, ki haɗiye a neme ta a rasa." "Tabbas zancen ka gaskiya ne yaya. Ni ma ba zan gaji da sanar da ita cewa wata rana ita ke da jin kunya." Amila ce ta amshi sadda ta shigo. Cikin taɓa baki ta ce, "Bakin ku ya bi ku can, dan insha Allahu ba zan taɓa zama inuwa ɗaya da gaban yayanku ba. Wallahi da zarar na yi aure zan kuma nesanta kaina da shi. Zumuncin mu ma sai na yi ra'ayi zan yi da shi." Kama baki Abdul yayi ya kasa cewa komi. Dariya Amila ta ƙyalƙyale da shi har tana dukawa da harara Amira ta bita kamar ta falle ta da mari take ji. "Ka san me yaya? Sai kin faɗa ƙanwata Mila. Zo mu je daga waje ka ji kada su o'o su hau mun bori. Munafuncin dodo ne kuma yakan ci mai shi," Amira ta ce tare da shigewa toilet. Murmushi suka saki a tare, ta matsa dab da kunnensa ta yi whispering nasa. Zara idanu yayi ya ja baya yana cewa, "Anya Amila ba sharri kike yi mata ba?" "Allah yaya, babu sharrin komai a ciki. Da gaske Sismira na kishin yaya Asim, kuma ka san sai da su ake yin kishin abu." "To fa wata sabuwa in ji 'yan caca," ya ce yana kama gemu. "Ai yaya ba ita kaɗai ne kishin ya kama wa ruhi ba, har da yaya Asim, dan ma nashi tuni ya fito fili, hatta da Ammi ta shaida haka. Kuma wallahi yaya Adam ya sanar da ni cewa har bacci yana kasawa da zarar begen Mira ya motsa mishi." Tabɗijan, ai ko zan so ganin ya dramar tasu za ta kasance a gidan aurensu. Yar dariya Amila ta yi tana mai cewa, "Ka ji yaya da azarbaɓi, kai dai ka so mai musu addu'ar Allah ya haɗa kansu kamun su Abu su tsaida date ɗin bikinmu. Kada Hafiz ya soma nasara a bagas, a bar yayanmu da ciwon zuciya." Dungura mata kai yayi mara kunya, wai bikinmu ba ko kulle idanu. Da sauri ta fice tana dariya, shi ma cikin dariyar ya bi bayanta yana mai addu'ar Allah ya daidaita kan 'yan uwan nasa cikin ransa. Fitowa ta ta zauna jikinta a sanyaye domin duk zantukan su ta ji. Kishi, kishi, kishi shi ta ta maimaitawa hankalinta a tashi. Kai san ba zai yiwu ba ruhina ya kamu da kishin wanda na tsana. Allah ya kiyashe ni taɓewa da wannan aikin banza. Wallahi ruhin Juwairiya na Hafiz ne har abada. Fusace ta canza kaya ta fice zuwa gidan Umma. Wadda ta isa gidan Umman bata nan, sai ta zarce bedroom nata ta kwanta cike da jin wani kewa wanda ta rasa gano ko ta meye. Kurawa foton idanu ta yi da ke bedside drawer. "Ina son ku sosai, sanda nake jin zan iya yi muku kyautar raina. Da ma a ce na rayu da kufa." Sai ta kankame hoton a haka barci ya ɗauke ta. A ranar Asim a binciken waya Amiru ya ɓata shi. Duk yarda ya so ya kama ta da wani laifi wanda zai yi mata barazana da shi, amma bai samu ba. Ya sha mamaki da ya ci karo da ababen addini cikin wayar. Bai samu waƙa ɗaya tal mai nuni da shagala ba. Wani sanyi ya ji ya ratsa shi, lallai yanzu ya tabbatar da zancen Adam da ya ce ya kamu da son Amira. Amma sai dai wani sashi na zuciyarsa na gargaɗarsa akan faɗawa wahala, saboda abin da ya sani ne Mira ba za ta.
Ta taɓa son shi ba. Dafe kansa yayi wanda ya je yana juya masa. Kwanciya yayi ya lumshe idanu yana mai jan istighfari cikin ransa. Kwanaki 2 kenan da komawar Amira gidan Umma, kuma har lokacin Asim bai dawo mata da wayar ta ba. Haka zalika ita ma bata yi masa maganar wayar ba. Duk da kullum da safe sai ya shigo gaisar da su Umma, ya kuma dawo da daddare ya yi musu sallama. A wayar Umma suke shan soyayyar su da Hafiz. Yau ma hiran suke sha a yanda yake sanar da ita yana nan zuwa da yamma. Bayan sun kammala wayar sai Umma ta ce da ita, "Wai Amira ta, shan ina wayar ki? Na ga kin yi min magajiya da tawa." Tura baki tai ta miƙe za ta bar wurin. "A'a mamana, ina kuma zaki tafi alhalin ina miki magana?" Komawa tai ta zauna. "Matsala ta samu Umma, shine na ajiye ta. A rana ta farko kenan da Asim ya yi mata abu ta kasa faɗa." "Ayya, shine kika yi shiru? Oya tashi maza yanzu yayan ku ya kai ki ki zaɓi kalan da kike so." "No Umma, ki bari, yaya Abdul ya ce zai kawo min wata." Ta kuma yin ƙarya dan kaucewa fita tare da Asim. "Kin tabbata zai kawo miki irin wacce kike so?" "Eh Umma, dan ni nan sanar da shi kalar ta." "Good." Buɗe kanta ta yi ta kwanta saman laps ɗin Umma tana mai cewa, "Umma, tsefe min, gobe nake son in je a wanke min." "Tom mamana," ta amsa. Tsifar ta soma yi mata suna yar hirarsu lokaci zuwa lokaci. Sai Umma ta jijjiga kai ta saki murmushi. Har dai Amira ta ce, "Umma na, ga dukkan alamu da magana a bakinki. Wannan ƙayataccen murmushin ba haka nan take fitowa ba." Wani murmushin ta kuma saki sannan ta amsa, "Ina tuna wani lokaci ne a can baya da Late Sadiya ta kwanta irin haka ina yi mata tsifa, amma sai dai ita da ƙaton ciki a jikinta wanda yake dab da fitowa duniya. Shine na tuno wasu kalamai da take yi min a lokacin wanda ya yi ta sanya ni murmushi. Ayya, Allah dai ya gafarta mata da rahama. Amin mamana." Kwanciya ta gyara ta ce, "Umma, to me ta haifa ko da cikin nata ta rasu?" "Amira na, ina ga zaki koma jami'a kiyo karatun jarida kam." Kai Umma, daga tambaya sai sallamar Ammi ce ta katse musu hirar. Cike da murna Amira ta rungume ta tana cewa, "Wayyo Amina, na yi kewarki mara misaltuwa." Shafo sumar kanta ta yi, "Mama na fi ki jin kewar nan tun da gashi na taso da kaina bikonki." Sunne kai ta yi tana dariya ƙasa ƙasa. "Ha'ira, ashe kin san baki kyauta ba." Ɗagowa ta tana kara fuska da hannunta. "Allah Ammi, ba gudu na yi ba. Na dai ga kamar Umma tana cikin kewa ne, kin ga babu mai ɗebe mata kewa. Tunda duk kin kwashe mu, only yaya Abdul kawai kika bar mata. Kuma kin ga yanzu shi bai cika zama ba saboda yanayin aikinsa. Yawa mama na, sanar da ita gaskiya dai, wataƙila ta hankalta ta bar mun wani cikin ku." Umma ta ce tana dokawa Umma hararar wasa. Yar dariya Ammi ta yi ta ƙarasa cikin falon. Amira na niƙe da ita kamar za ta koma ciki. Bayan sun gaisa Ammi ta gyara zaman ta ce, "Yaya na zo fa tafiya da ɗiyata ce, amma in kina son yaran sai na dawo miki da su twins." "A'a Aminatu, ai hidimar yan biyu sai ke, dan na san ko sati ba za su cika ba hawan jini na zai tashi." Dariya suka sanya har da ita. To masu sauraro, sai a kasance da mu gobe domin jin ci gaban labarin. Da fatan za ku yi mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.